YouTube sun fitar da wani sabon tsari akan monetization ɗinsu, wato sun yi updating policy ɗinsu wanda zai fara aiki nan da 15 ga wannan watan da muke ciki na July. Tsarin da suka sauya a cikin wannan monetization nasu shine, yanzu ko da mutum zai yi AI video ne yana ɗorawa a YouTube, to ba zai yiwu kawai a ce ɗauko bidiyo AI ta haɗa masa kawai posting directly ba. Suna buƙatar ya zamana mutum ya yi voice over akan bidiyon, wato ko da muryarsa ne ya ƙoƙari ya saka akan bidiyon. Hakan zai sa su ga cewa eh, at least an yi akwai alteration a cikin content ɗin, an ƙara wani abu akan wannan AI ɗin. Sannan haka idan abin da ya shafi voice over ne, ka ɗauko bidiyon wani, wanda ni ina tunanin ma kamar YouTube ba sa iya accepting monetization application da bidiyon da kawai ake ɗaukowa a voice over a ɗora kamar yadda ake a Facebook ɗin nan haka. Da kamar wahala gaskiya. Mafi yawanci zaka ga bidiyon da kake original kaɗai suke accepting, sai kuma AI videos haka. Domin ko kwanaki na ga mai Algaita Dub Studio yana complain akan cewa abin da yasa ba sa ɗora bidiyo a YouTube kuma mutane suna kalla yanzu shine YouTube ba sa biyan bidiyon da ka ɗauko na wani kai editing ɗin shi ka ɗora kai tsaye. Ba sa accepting monetization ta wannan ɓangaren. Dole sai dai idan kamar AI content ne, to shine suke iya accepting nashi. Da haka wannan policy ɗin nasu ya zo da ƙarin ɗan matsi haka, saboda su YouTube suna son su zama standard ɗinsu ya ci gaba da ɗorewa, domin duk wani application, ko in ce duk wani platform da za ka iya samun videos a duniya, to YouTube yana gabansa ne. Don haka suna son su ci gaba da maintaining wannan standard ɗin nasu, kar wani platform ɗin ya zo ya shiga gabansu. To dole kuma irin wannan policy ɗin da za su na ƙara tsaurara shi wani lokacin shi ne zai sa su maintain wannan standard ɗin. Don haka ga wayanda suke son yin content akan video animation akan AI, to akwai buƙatar daga yanzu, daga kan wannan lokacin na 15 ga watan July, su ringa ɗora voice ɗinsu akan wannan AI content ɗin, ta yadda YouTube ba za su hana su wato ainihin monetization ba, insha Allah. So wannan shine dai a taƙaice, insha Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu gaba ɗaya akan al'amarin da muke yi na wannan content monetization. Sannan dukkan content ɗin da za mu yi, mu tabbata mun yi shi akan ƙa'ida kuma daidai da tsarin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.